الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai ɗimbin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 27 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 11 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna cikin aya ta 180, inda a kanta ne za mu tashi. A gabaninmu fara karatu, kamar yadda na yi bayani a karatunmu na Alwabilus Sayyib ranar Laraba da ta gabata, akwai wasu ayyukan alkhairi guda biyu wanda kullum, kamar yadda muke faɗa, su ne ribar, wato ra'sul mal da Allah subhanahu wata'ala zai ba wa mutum a nan duniya. Abinda ka yi da dukiyarka shine dukiyar taka. Aikin da kai da dukiyarka ita ce dukiyar, ba abinda ka aji ba ko ka mutu aka gada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya tabbata, yana cewa: yaqulu ibnu adama mali mali, fa hal laka min malika illa ma akalta fa ablaita, illa ma akalta fa ablaita, aw labista, illa ma akalta, na'am, aw labista fa ablaita, aw tasaddaqta fa amdaita. Dan adam kullun yana cewa dukiyata, dukiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma kai dan adam baka da wani abu a cikin dukiyarka sai abin da zaka ci daga wannan dukiyar kuma ka kasa yadda shi, ko abin da zaka sa sutura ta tsufa ko ka gaji da ita ka bayar, ko kuma abin da zaka ɗauka ka bayar dan Allah. Ya ce to wannan shine zai wanzu, wannan shine dukiyar taka ta hakika. Kullum idan aikin alkhairi ya taso, akan tallata shi ga mutane, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shine zai rabauta da wannan aiki, sai ka ga cewa ya saka jarinsa a ciki. Kamar yadda na ce muku, muna da ayyuka guda biyu. Ɗaya mun daɗe da fara shi wajen shekara 3, mun ci ƙarfinsa tun da mun yi kaso 2/3 na aikin. Ɗaya kuma bai fi wata 2 ko 3 ba da tasowa. Na farko shine studio da muke shiryawa, wacce a cikinta za a riƙa gabatar da karatuttuka, ana ɗauka, sawa'un karatuttuka da za a sanya a kafofin watsa labarai masu hoto, ko kuma karatuttuka da za a ɗauka a sanya a cikin kafofin watsa labarai na rediyo, ko wanda za a saki a cikin kafofin sadarwa na zamani.
Kamar yadda kuka sani, muna da buƙatar wannan ƙwarai da gaske, saboda akwai shirye-shirye da ake sanyawa a rediyo. Ba wai rediyon muke zuwa mu yi ba, mukan yi su ne a gidajenmu, sannan mu bayar aje a saka. To wajen yin rikodin ɗin nan, kamar yadda na faɗa a wancan a ranar Laraba, wajen yin rikodin nan muna gamuwa da abubuwa, ba za mu same shi yadda muke so ba, tunda ba a studio muka yi shi ba. Wani lokaci sai a zo yi, kamar lokacin da muka yi halakat akan tarihin Sayyidina Uthman, mun yi halaka ta kai 30 ko ta fi 30 ma, 30 da nawa da biyu. To duk a cikin falo na muka riƙa yi da ni da Malam Alƙasim. Wani lokaci za a yi, to sai mun yi ta famar kafa doka ga yara, saboda kowane lokaci suna iya zuwa su ɓata mana aiki. Wani lokaci za mu zo ana yi, makota ana kwale-kwale, saboda ko ya ɗauko kafinta yana masa gyara, to babu yadda za a bi. Wani lokaci za mu zo muna yi, sai mu ji wani ya tayar da injinsa, to mu shiga tunanin ina za mu koma, ina ne ba za mu koma ba. Wani lokaci za mu zo musamman a cikin damana, sai mun fara sai ruwa ya barki. In ana ruwa, kwano ruwa yana sauka, ba za ka iya yin komai ba, ko yana shatata a ƙasa. Muna cikin yin wani lokaci manyan motoci za su yi ta hon, wasu ma kamar sun san me muke yi, ba za su tashi ba. To sai mun tsaya mun riƙe numfashinmu tukunna har sun wuce, sannan mu ce to mu ci gaba da gaba a yanki. To mutane da yawa ba su sanya ake yin abin ba, mu da muke mu muka sanya ake. Wani lokaci sai mun zauna guri, sai mu ga kai wurin nan ba zai yiwu ba, sai mu tashi mu nemi sake guri. Malam Abdurrahman, Malam Alkasim ya san daidai yadda muka yi ta fama a wancan lokaci, saboda studio ɗin da muke haɗawa ba ta kammala ba. Da ta kammala, duk waɗannan abubuwan ba za mu fuskance su ba. To amma duk da haka mutane sai ka ga idan aka ce rana ɗaya ko ba a yi ba ko an maimaita, sai waya: Malam Alkasim ya ba mu ji ba, ya Alkasim ya ba ai kaza ba, bai sanya aka yi aka ɗauka ba, bai sanya aka yi aka yi shirin ba. To saboda haka muna son mu samar da studio waɗanda dukkan karatuttuka da waɗanda ba wai waɗannan da ake anan su kaɗai ne karatu ba. Wani lokaci za a ga wani abin da ya kamata a shirya program domin a watsa shi ga al'umma saboda buƙata. To ana buƙatar a samu gurin da aka shirya don wannan. To a gaskiya mun kusan akwai 'yan uwa waɗanda sun taimaka, Allah saka musu da alkhairi. Aikin yayi nisa, to akwai abin da ya rage, muke sanar da al'umma cewa Allah ya kawo waɗanda za su sanya jarinsu a cikin wannan aiki na alkhairi, wannan sadaka jariya. Na san yanzu abin da ya rage a cikin aikin ba zai ci sama da miliyan 2 ba, zai kammala cicif yadda muke so. Akwai abu na biyu, akwai abin nan ɗakin karatu da muke da shi, wanda muna da littattafai, masha Allah, ba laifi, suna da yawa. Ɗalibai sukan zo daga ko'ina da masu bincike da malamai su yi nazari a cikinsa. Ana buɗe shi tun daga bayan la'asar har zuwa ƙarfe 9 na dare. A wannan ɗakin karatu mun yi sa'a a cikin 'yan kwanakin nan, watannin da suka gabata, wani ɗan uwa da muka daɗe tare da shi, a publisher ne, shi ya buga littafi na PhD, Al-Madrasatul Hadithiyya. Ya nemi cewa mai zai hana, tunda muna da public library, mai zai hana ba zai turo min sunayen wasu masu taimakawa a cikin aikin Allah ba, rubuta takarda a bashi, shi zai kai musu, insha Allah za su taimaka mana da littafai masu tarin yawa. Ya turo min sunayensu, ni ban san su ba, sunayen kawai na gani, na zauna na rubuta masa, na tura masa ta email. Sai gashi ya turo min cewa an saya mana littattafai wanda kimarsu sun yafi miliyan 10, domin sun kai wajen katan 120 da wani abu. Kuma littattafai ne masu kimar gaske, masu gwalagwalai da daraja da ilimi mai yawa a cikinsa. Ɗalibin ilimi idan ya gansu sai ya zubar da yawu. To an kawo su, kuɗin kawo su ma da komai har zuwa Najeriya kusan miliyan 1.5. Wani bawan Allah ya taimaka aka kawo su nan Najeriya. Suna nan, mun zauna mun wawware na hadisi daban, na tafsiri daban, na fiqihu daban, Na usulu daban, na luga daban, na komai, mun wawware su, mun musu stamfi na ita shi labirare ɗin. To amma muna jiran mu samu wanda zai taimaka mana da kantocin da za a ɗora su a kai. Na sanya wanda zai mana kantoci masu kyau kuma waɗanda za su daɗe, babu maganar a canza su. Ya kawo mana lissafin kantocin da za a yi su cinye wannan littafai na miliyan 10, amma kantocin ba zai kai miliyan 1 ba, kusan dai miliyan 1 ne ba kaɗan. To kaga ina ga akwai abin kunya a ce na sake rubuta na turawa waɗannan mutanen cewa gashi an kawo littafai suna nan suna ta ƙura, amma ba mu da kuɗin da za mu yi, ba mu da miliyan 1 da za mu yi kanta. Da Allah a taimaka a turo min da kuɗin da za mu yi kanta. Ina ga in na yi haka kuma na ba ku kunya gaskiya. Akwai zubar da mutuncin ƙasar ma gaba ɗaya. Wace irin ƙasa ce wannan? A ba ku taimakon kayan karatu na ilimi da ku da 'ya'yanku da wasan da ma za su zo, ba a san iya ranar da za a lokacin da za a ɗauka ana amfani da wannan, wataƙila har yau matanadi ana morar wannan abin, amma ku kasa samun haɗa miliyan 1 da za ku yi kantocin da za ku ɗora su a kai. To littafan suna nan suna ta ƙura. Duk sanda na shiga na gansu, wallahi hankali na na tashi. Ba cika zuwa in tallata buƙata ba a cikin ku. Yawanci nakan bi ɗaiɗaiku waɗanda na san cewa suna taimakawa su taimaka a yi abu ba tare da an kawo shi nan ba. To amma tun da ku ga na kawo shi nan, to ina cikin damuwa. Saboda haka muna fatan 'yan uwa za su tallafa mu ga cewa littattafan nan da aka kawo an yi musu muhalli mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa kowa ikon taimakawa. Idan ma ba za ka iya taimakawa ba, to ka isar da shi ga wanda ka san cewa mai taimakawa ne akan irin wannan aiki. Za mu ci gaba da karatunmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Kamar yadda ɗan uwa yake tunatar da ni inda za a kawo taimakon, ana iya tuntuɓa ta ko kuma a tuntuɓi Malam Alkasim insha Allah, ko a karɓo lambar wayarsa ko lambar wayata. Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, an wajabta muku yayin da alamun mutuwa suka halarto wa ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar wata dukiya, ya bar alkhairi, alwasiyatu lilwalidain, to yayi wasiya ga iyaye mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da dangi mafiya kusanci, haqqan abil ma'ruf, ta hanyar da ta dace da shari'a, haqqan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne tabbatacce akan masu taqwa. Faman baddalahu, Allah ce to duk wanda ya canza lamarin wasiya ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji shi, fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna, to lalle laifin canza wannan yana kan waɗanda suke canzawar. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai kuma gani ne. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa bakaranta ba to bismillah karanta.
Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim.
Allah ce faman khafa min musin janafan aw ithman, wanda duk ya ji tsoron kaucewa, wanda ya ji tsoron karkacewa ko kaucewa bisa kuskure, aw ithman ko bisa zalunci, min musin, daga wanda yake yin wasiya, fa aslaha bainahum, sai ya kyautata ko ya wato ya daidaita tsakaninsu, Fala ithma alaihi, to wannan ba shi da laifi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wannan darasi shine na 121 a cikin wannan karatu namu ko a cikin wannan sura. Al'amarin wasiya, wato musulmi ba su gushe ba suna ganin wasiya a cikin dukiya wani haƙƙi ne tabbatacce da shari'a ta zo da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Talha ibn Musarrif yake cewa na tambayi Abdullahi ibn Abi Aufa, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, na ce da shi: hal kana annabi sallallahu alaihi wa sallama ausa, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar wasiya a cikin dukiyarsa kafin ya koma ga Allah? Faqala, sai Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce: la, Annabi bai bar wasiya ba. Faƙultu: kaifa kutibat ala an-nasi al-wasiyya wa lam yusi? Yace da shi, ya aka wajabta wa mutane su yi wasiya amma shi Annabi bai yi ba? Qala, sai Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce masa: ausa bi kitabillah, shi yayi wasiya ne da littafin Allah. Wato abin da yake nufi a nan, shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a gadansa, bai bar wata dukiya da za a gaje shi a cikinta ba. Don haka kaga babu maganar yayi wasiya a cikin dukiyarsa ko a cikin abin da ya bari, sai dai yayi wa musulmi wasiya ga abin da zai amfanar da su ga addininsu, ya tsare musu addininsu, shine su yi riko da littafin Allah, su yi riko da littafin musulunci, shine Alƙur'ani. Al'ada ce ta musulmi idan mamaci ya zo mutuwa a riƙa cewa da shi ya yi wasiya ko ya bar wasiya. Malamai sun yi ittifaki akan cewa la wasiyata liwarithin, wanda duk zai yi gado to ba za a yi masa wasiya ba, wato ba za a ce an bar masa wasiyar wani ɓangare na dukiyar da shi a cikin gadanta ba, saboda hadisin da ya tabbata a cikin littafan sunan, sun ruwaito shi daga Amr ibn Kharija, haka nan Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito shi daga Abu Umama radiyallahu ta'ala anhuma, suka ce sun ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, ala la wasiyata liwarith. Haƙiƙa Allah ya bawa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, don haka babu wasiya ga wanda zai gado. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan a hajjinsa ta bankwana, Hajjatul Wada. Don haka kaga ashe abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wannan ayar, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini. Alwalidani su ne iyaye guda biyu, mahaifa, uwa da uba. Kaga alwalidani suna cin gado, da uwa da mahaifi suna cin gadon dukiyar da abin da ɗansu ya rasu ya bari. To kaga su an cire su daga cikin wannan aya kenan, saboda Annabi ya ce la wasiyata liwarithin, duk wanda yake cikin magada ba a yi masa wasiya. Don haka su an cire su. A baya a wancan karatun mun faɗi cewa wasu daga cikin malamai suna cewa alwalidain ɗin ma suna nan a ciki, tunda akwai iyayen da ba za su yi gado ba, kamar wanda suke iyaye ne amma ba musulmi ba, kaga ba za su gaji dukiyar ɗansu musulmi ba. To me zai yi na ya kyautata musu bayan rasuwarsa? Shine yayi wasiya cewa a ba su wani abu daga cikin dukiyarsa. Hakanan idan ya kasance bayi ne lokacin da ake bauta, bawa baya gadan ɗa, domin shi bawa da abin da duk ya mallaka na mai gidansa ne. Don haka kaga ba magana a yi masa wasiya, in aka yi masa wasiya an yi wa mai gidansa ne. To da haka wanda ya yi rashin sa'a mahaifinsa ko mahaifiyarsa suka zan bayi ne, to a nan kaga ba za su yi gadansa ba. To sai ya yi wasiya cewa bayan ya mutu a ba su wani abu daga cikin dukiyarsa. To wasu suka ce har yanzu dai alwalidaini din suna nan ciki. Wal aqrabina, haka nan dangi makusanta, akwai waɗanda za su ci gadansa, akwai wanda ba za su ci gadansa ba. To kaga duk wanda zai ci gado shi ma ya fita yayin da ayar wato rabon gado ta sauka ta cikin Suratul Nisa'i. Shi yasa wasu malamai suka ce to wannan takhsisi da aka samu, fitar da wasu da aka yi daga cikin wannan aya, shi kansa wasu malamai suna kiran shi nasakh, wato kamar shafe wani hukunci ne, domin dukkan wani am, nassi am wanda aka yi aiki da shi, Sannan daga baya aka zo aka cire wasu daga cikin wannan nassi gamamme, to wannan malamai sukan kira shi naskh. To wani na iya cewa ai wancan hadisi da muka karanta, hadisin Abu Umama ko hadisin Amr ibn Kharija, hadisi ne khabarul wahid ne, wato ɗaiɗaiku ne suka ruwaito shi, bai kai matakin hadisi mutawatiri ba. To ya za a yi ya shafe abinda aya ta zo da shi alƙur'ani? Aya kuma ba ta tabbata sai ta hanyar tawaturi. Alƙur'ani bai tabbata ba sai ta hanyar tawatur, sai ta hanyar ganganku, wato malamai, wato marwaita da dama ne suka ruwaito, ba ɗaya ba biyu ba uku ba. To ya za a yi hadisin da mutum ba su fi biyu ba ko uku suka ruwaito shi, ya za a iya shafe abin da aka samu gangankon masu ruwaya wajen ruwayarsa? Don haka akwai waɗanda suke cewa akhbaru al-ahad la tansakhu al-akhbar la tansakhu al-mutawatir. Don abin da yake ya zo ta hanyar ɗaiɗaiku to ba zai shafe abin da ya zo ta hanyar ganganku ba. Don haka wannan hadisi ba zai iya shafe wannan aya kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut ba. To anan abin da zamu ce ansa ga wanda zai yi irin wannan da'awa, na farko dai ba duka malamai bane suka haɗu kan cewa khabarul wahid baya shafe mutawatir. Wannan magana ce ta wasu da dama daga cikin malamai sun saba musu. Saboda haka suna misali ma da wannan hadisin cewa wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala la wasiyata liwarith ya shafe abinda waccan aya ta nuna na cewa ana iya wa iyaye wasiya, ana iya wa dangi na kusa ko mafi kusanci wasiya. Saboda kaga an samu faruwar haka din, tunda an samu faruwar haka to wannan ya nuna cewa waccan ka'ida ba ta samu gindin zama ba. Sannan abu na biyu, ko da mun tafi, ko da mun yarda, dan kada a tsawaita surutu, mu yarda cewa khabarul wahid baya shafe mutawatiri, to shi kansa wannan hadisin ko da kasancewarsa yana ƙarƙashin khabarul ahad, to kusan idan aka yi la'akari da yadda musulmi suka karɓe shi hannu biyu, wannan kaɗai ya isa ya bashi ƙarfi da matsayi na mutawatiri. Don haka shi kansa kamar mutawatiri ne, li'annahu talaqahu al-ummatu bil qabul, saboda al'umma sun karɓe shi hannu biyu, sun yi aiki da abin da ya kunsa. Musulmi sun yi ittifaki da cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani daki daki yadda za a raba kayan da wato dukiyar gado da mamaci ya bari a ayar da ta sauka a cikin suratul nisa'i, yusikumullahu fi auladikum. Allah ya yi bayanin daki daki cewa yaya za a raba gado. Kuma ita wannan aya kenan da muke cikin karatunta, ya zan zahirinta ba shi ne muradi ba, ba shi ake nufi ba, tunda zahirinta yana nufin ayi wa iyaye wasiya a ba su wani kaso daga cikin dukiyar da mamaci zai bari. Wasu abin nan al'aqrabi na dangi makusanta su ma a yi wasu wasiya a ba su wani kaso daga cikin abin da ya nuna wannan ba shine abin da ake nufi da gado ba, abin nan da wannan aya ba. Don haka waɗanda suka tafi akan cewa ayan nan da muka karanta tana nan tana aiki, abin da suke cewa tana aiki ne akan wanda ba zai yi gado ba, wanda ba zai yi gado ba dan ɗan uwa ne makusanci ko mahaifi ne amma ba shi da gado, ko mahaifiya ce amma ba ta da gado. Kuma a yi wasiya ga wanda yake mai gado da abin da ya abin nan ya ƙaru akan nasibinsa na mirasi. Wato yana da wani, yana cikin masu gado, amma sai shi wato mamaci sai ya ce duk da wane ɗana yana cikin wanda za su gaje ni, amma na yi masa wasiya cewa a bashi wani abu cikin dukiyata bayan mutuwata. To suka ce shi ma wannan yana nan, za mu yi bayani a kansa. Don haka waɗanda suke ganin wannan aya ayatul mawarith ta shafe ta, suna cewa aiki da ita ko da bai zama wajibi ba, to yana nan mustahabbi ne, yana nan mustahabbi ne a yi wasiya ga waɗanda suka cancanci a yi musu wasiya, ko da kuwa wato ba sa cikin waɗanda za su yi gado. Allah subhanahu wata'ala ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, wanda duk ya canza lamarin wasiya, faman baddalahu ay al-isa. Abinda za mu fahimta daga ayoyin da ta gabata shine maganar wasiya ake. To duk wanda ya canza shi, shi wannan lamiri yana komawa zuwa ne ga al-isa, wanda za mu fahimta daga cikin siyakin ayoyin da suka gabata. Wanda duk ya canza lamarin wasiya Ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji abin da aka faɗa na wasici, amma daga baya ya canza shi, fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, to kadai laifin wannan canzawar yana kan waɗanda suke canzawar. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai gani. Wato Allah subhanahu wataala yana cewa duk wanda ya canza lamarin wasiya, sawa'un shi mai ba da shaida ne ko ku a'a, ko shi mai yin wasiyan ne da kansa, ko ta hanyar ya rage daga abin da ya kamata. Wato an yi wasiya, an faɗi abin da aka yi wasiya a kansa, aka sa shi shaida, amma da ya zo ba da shaida sai ya ba da shaida cewa abin da aka bari wasiya ɗin bai kai haka ba, wato ya rage wani abu daga ciki. Ko kuma shi wanda aka ba shi wasiya ɗin shi ma ya canza, maimakon ga abin da aka bar masa wasiya cewa zai yi da wannan dukiya, ya ba ma wane, ya ba ma wane, ya ba ma wane, sai ya canza mutanen ko ya canza kasan da shi mamaci ya bari. To fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, laifin wannan yana kan waɗanda suke canzawa ɗin. Tabdilul wasiyyati min al-kaba'ir, canza wasiyar da mamaci ya bari yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Canza inda mamaci ya ce a sa dukiya da wanda ya ce a bawa, ko kuma gwargwadon abin da ya ce a bayar, wanda duk ya shigo ya canza wani abu daga cikin wannan, to ya tabbata cewa ya yi babban laifi. Idan ya kasance mai wasiyar yana da rai, yana nan da ransa, bai mutu ba, amma ya bar wasiya, sai wani ya ɗauka ya canza wasiyar, wanda aka ce a bashi abu kaza ya canza da wani abu daban, ko wanda aka ce a bashi a gwargwadon dukiya kaza ya canza, ya rage ko ya ƙara masa. Mamacin wanda ya bar wasiyar yana nan da rai, babu shakka wannan babban laifi ne. To ina kuma idan ya mutu? Idan ya mutu babu shakka laifin zai fi girma, domin a wannan lokacin bai da iko yadda zai yi ƙoƙarin ya gyara abin, ya riga ya koma ga Allah. To amma ya sani shi wanda zai yi wasiya a canza masa ba shi ke da laifi ba, shi ladansa yana nan cikakke. Ya yi wasiya ya ce dukiya a ɗauki kaza a cikin dukiyata a yi masallaci, a ɗauki kaza a cikin dukiyata a taimaka marayu, a ɗauki kaza a cikin dukiyata a yi kaza. Ya bar wannan abin yadda yake, a ɗauki kaza cikin dukiyata, akwai wani ɗan uwana da ba zai ci gado na ba, a bashi kaza a cikin dukiyar. To sai daga bayan ya mutu, ‘ya'yansa suka zo suka haɗa kai da wanda shi aka danka wasiyar a hannunsa, ko ma su ne aka danka wasiyar a hannunsa suka canza abin, to kada ya ji cewa ko ba zai samu lada ba. Fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, la zunubin yana nan akan su waɗanda suka canza, shi ko mai gare shi to shi yana da lada, yana da cikakken ladansa. Domin duk wanda ya zo yin sadaka ko ya zo aikata alkhairi, ya nufi aikata alkhairi da kyakkyawan niyya, ya danka wannan aikin alkhairi a hannun wasu ko wani, sai wannan ya canza wa abin alƙibla, ko ma ya ƙi, ko ya ba yadda ya kamata ba, to shi zai ɗauki ladansa cikakke, ba abin da Allah zai rage masa a ciki. Abin da Allah yake ba wa masu wannan aiki na lada zai ba shi. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadithin Ma'an ibn Yazid ibn Ma'an, Ma'an ibn Yazid, Ma'an ibn Yazid da shi da mahaifinsa da kakansa duk sahabbai ne, da shi da mahaifinsa da kakansa duk sahabbai ne. Ma yake cewa shi Ma'an yake cewa annabi ne ma ya nema min aure da kansa, shi ya nema min auren matar da zan abin nan, kuma aka yi rigima na kai masa ƙara. To yake cewa mahaifinsa Yazid ya yi niyyar zai ba da sadaka ga wani bawan Allah da ya kula cewa yana buƙatar taimako. Bawan Allah nan yana zuwa masallaci ya zauna a wani mahalli da ya saba zama. To shikenan sai ya ɗau wata dukiyarsa sai ya je daidai inda mutumin ne yake zama sai ya ajiye a matsayin in mai zaman ya zo ya zo ya ɗauka a matsayin sadaka. Da ya je ya ajiye, ɗansa Ma'an sai ya je masallacin, yana zuwa sai hango ƙullin kuɗi, sai ce ya taki ƙulli kawai, sai ya ɗauke, ya ɗauke ya zo nuna babansa, ya ce kaga na Allah da ikonsa, kaga wani bawan Allah ya taimaka min da wannan dukiya. Ma'ana ya ce abin da Yazid ya ce ai wannan dukiya tawa ce kuma ba kai na niyya ba, Ma iyyaka aradtu, tuni ba kai da niyya ba. Shi kuma ya ce shi gaskiya ta zama tashi. Suka ranka suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce laka ma nawaita ya Yazid wa laka ma akhadta ya Ma'an. Kai niyyar da kai Yazidu na cewa za ka yi alheri, laka ta tabbata gare ka, niyyarka ka same ta, kai kuma abin da ka ɗauka je ka ya zama naka. Saboda haka abin da mutum ya yi niyya na alkhairi, ko da bai je ko an canza masa alƙibla, to wannan baya hana ya samu ladansa a gurin Allah subhanahu wataala. Amma wanda baya hana idan aka canza wasiya, shi wanda aka yi ma wasiyar cewa a yi masa kaza, a yi masa kaza da dukiyar nan, shi lalle zai cutu, babu shakka zai cutu. Shi yasa wanda zai canjin wannan wasiya yake ɗauke da laifi mai girma. Shi yasa Ibnu Abbas, kamar yadda Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito, yana cewa fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, lalle kadai laifin wannan yana kan waɗanda suke canzawar. Yake cewa wa qad waqa'a ajrul musi ala Allah wa bari'a min ismihi, wa bari'a min ismihi. Yake cewa shi wanda ya wasiyar ladansa ya tabbata a gurin Allah, kuma laifin da za a yi, wato da a ce zai bar dukiya ga ta nan a yi wani aikin alkhairi da ita, sai wanda ya bar wa wasiyar sai ya je ya yi wani aikin banza da ita, to shi ba za a rubuta, sai dai a bashi ladansa na niyyar alkhairi da ya yi, shi kuma wancan a ɗora masa alhakin abin da ya na canza wannan wasiya da kuma abin da ya na aikin masha'a da wannan dukiya. Domin idan ya kasance shi ya yi abin da Allah ya ce, ya yi ta bil ma'ruf, alwasiyatu lil walidain wal aqrabina bil ma'ruf, ya yi ta bil ma'ruf yadda ya dace, yadda ya dace, to wannan laifin wani baya ɗaukan laifin wani. Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insan illa ma sa'a. Babu wata rai da take ɗaukan alhakin wata rai, kuma babu abin da yake tabbata haƙƙi ga mutum sai abin da ya aikata. A nan da aka ce fa inna ma ismuhu, kaɗai laifin yana kan masu canzawa, ba wai yana nufin cewa kuma babu wani wanda zai ɗauki laifi ba sai shi kaɗai wanda ya canza. A'a, shi ma wanda aka yi canjin da shi aka bashi maimakon ba shi aka ce a ba ba, ko aka ƙara masa maimakon ga abin da aka ce a bashi, ya karɓi ƙari ko ya karɓi abin da ba nashi ba kuma yana sane, to shi ma ya karɓi ta balbal. Kada ka ji an ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, masu canzawa su za su ɗau laifi, ka ce to ina ruwana, ai ni haka suka canza, haka da suka canza su alhaki a kansu, ni a bani kayana kawai, tunda dai sun ce kaza ne kawai ni a bani. In dai har ya san cewa wasiyar da aka bari ba haka aka ce a bashi ba, kawai waɗancan ne kawai suka haɗa baki suka ce kawai mu ƙara mawa ne, ko dan saboda ya fi kusa da su, ko dan saboda ya fi musu alkhairi, ko wani abu ne da suka hango suka ce a ƙara masa, ko wani ba shi a cikin wasiyar suka shigo da shi suka ce a bashi, muna ga shi ya kamata a ba ba a ba ba. To fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, da aka ce laifin yana kan masu canzawa, to har shi kansa wanda zai karɓa alhalin ba haƙƙinsa ba ne, ya karɓo ta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ahadakum ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd, faman qadaytu lahu bihaqqi akhihi fa innama aqtati'u lahu qit'atan min nar fala ya'khudha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna kawo husuma, wato rigingimunku gabana, tana yiwa wani ya fi iya magana da bayyana hujja taryan taryan sama da ɗan uwansa, alhalin ba shine mai gaskiya ba. Shi kuma alƙali mai yin hukunci yana yin hukunci gwargwadon yadda ya fahimci hujja kowane ɓangare. Ɗaya ya fi zaƙewa, ya fi baki, saboda haka ya fi gamsar da shi alƙali, alhalin kuma shine mara gaskiya. Sai aka ɗauki abin da ba nashi ba aka bashi. Annabi ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, to duk wanda na yi masa hukunci na bashi haƙƙin ɗan uwansa, fa inna ma aqtati'u lahu qit'atan min nar, to ya sani wani kaso ne, wani yanki ne na wuta na miƙa masa. Fala ya akhudha, kada ya kuskure ya karɓa. Saboda haka A nan malamai suke cewa hukuncin alkali baya halatta haram, baya haramta halal. Abin da yake haram ne, alkali ya yi hukunci aka baka, wato ba naka ba aka baka, to wannan hukuncin nashi ba zai mayar da abin ya zama halal gare ka ba. Saboda ka a fahimci wannan. Me yasa Allah subhanahu wataala ce fa inna ma, kadai laifin yana kan waɗanda suka canza? Aka yi amfani da innama, innama lil qasr, li qasr al hukmi ko li qasr al wasf. Fa innama, kadai, an kawo wannan ne wataƙila domin kada wasu, kada shi mai wasiya wanda zai bar wasici ya yi hujja da cewa ni ina tsoron in na yi wasiyan nan ma ƙarshe ma a canza min ita, don haka ni ba zan yi ba. Sai Allah ce a'a, ka yi, kaɗai laifin canzawar yana kan waɗanda suka canza, kai ba zai shafe ka ba. Ce ka ma yi wasiyar ƙarshe a je a yi abin da ba shi ya dace ba. To wannan kai ya hana ka yin wasiyar. Ka fahimci cewa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, kadai laifin yana kan waɗanda suka canza. Kamar Allah yana cewa ya kamata ku yi wasici, su kuma waɗanda aka yi wasici wajibi su zartar da shi kamar yadda aka yi musu. Idan aka samu wani ya canza, to laifin yana kansa. Wato shari'a ta hana wannan canji, kuma waɗanda suke da faɗa a jiko, masu shugabanci, shugaba kada ya bari wannan canjin ya yi aiki. Idan har aka gaya masa cewa an yi canji a cikin wasiyan nan, to ya ɗauki mataki na ya ga cewa ya gyara abin, kada ya bar shi. Domin abin da duk ya zama laifi ne, zalunci ne, to a shari'ance bai kamata a bar shi ba ya ci gaba. Wanda duk ya yi wasici da abin da yake cutarwa ne, ya bar wasiya da dukiyarsa, amma abin da za a yi zai cutar, ko yadda ya wasiyar akwai cutarwa, akwai wanda shi ya kamata a yi wasiyar ba a yi masa ba, an yi ma wani wanda ba shi ya fi cancanta ba, ko kuma ya yi wasiyar da za ta kawo yanke zumunci, ya to ya yi wasiyar da za ta kawo yanke zumunci a tsakanin 'yan uwa, ya yi wasiya cikin 'ya'ya kawai ya ce a ba mu wani, a ba mu wani, wasu kuma ya hana su, wanda wannan watakila zai iya bayuwa zuwa ga zumuncinsu bayansa ya lalace. To wannan haramun ne, haramun ne mutum ya yi wannan. Kuma duk wasiyar da ta ƙunshi cutar da wani ko ta ƙunshi qati'atu rahim, abinda zai yanke zumunci tsakanin 'yan uwa, to wannan wasiya bai halatta a zartar da ita ba. Wajibi ne a canza ta, a canza ta zuwa ga yadda ya dace, a canza ta zuwa ga abin da yake yafi dacewa, shine abin da zai zama gaskiya kuma mai amfani. An karɓo daga sayyidina abin nan sayyidina Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, suna cewa in kana ausa fi dirarin lam tajuz wasiyatuhu. Idan mai wasiya yayi wasiya amma da cutarwa a cikinta, to wannan wasiya bata halatta ba, kamar yadda Allah ta'ala ce ghaira mudar, ba mai cutarwa ba. Allah subhanahu wata'ala ce inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma mai masani ne. Wato wannan wa'idi ne, kamar narko ne Allah subhanahu wata'ala yake yi ga waɗanda suke canzawa, wato cewa Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da bai sani ba. Duk abin da mutane za su yi na dabaru na su canza wani haƙƙi zuwa ga wanda ba mai shi ba, ko su ainihin ba ma wani wanda haƙƙinsa ba, wato su hana wani haƙƙinsa su ba ma wanda ba da haƙƙi haƙƙi, to Allah ya san wannan, ya san duk dabarun da za su yi. Allah subhanahu wata'ala ya ji wasiyar da mai wasiya ya yi, sami'un ya ji wasiyar da mai wasiya ya yi, alimin kuma ya san canjin da mai canji ya yi. Haka ya san kowa yana da iko, kuma babu abin da zai hana shi ya kama wato wannan da ya canza da laifinsa, ya yi masa hukunci akan canjin da ya yi. A nan Allah subhanahu wata'ala za mu ga ya ƙarfafa maganar inna Allah sami'un alim, ce inna Allah, haƙiƙa Allah. Ƙa'idar taukidi, ƙarfafa magana tana zuwa idan ya kasance wanda ake magana da shi yana inkari, wato kamar bai yadda ba, sai a ƙarfafa masa maganar, lalle abin nan haka yake, ko baka yadda ba kana musu, lalle haka abin yake. To anan kamar wanda zai canza wasiya, Kamar yana shakkar cewa canjin nan da yake yi ba wani abu yake yi ba, kamar yana shakkar ba laifi yake yi ba, duk da bai fito ya furta shakka yake, amma aikinsa ya nuna haka a hukunce kamar shi mai shakka ne. Don haka sai aka saukar da shi a matsayin mai shakka ɗin, aka ba shi hukuncin da ake bawa mai shakka yadda ake magana da shi. Aka ce inna Allaha sami'un alim, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah yana ji, ya ji yadda mai wasiyar nan ya bar wasiya, alimun kuma ya san kai mai zartar da wasiyar ne da kai canjin, ka caccanza wasiyar nan. A wajen da yawa daga cikin malamai suna cewa duk wasiyar da aka yi ta da dukiyar da ta wuce thuluthi, wato ta wuce 1/3 na dukiyar da mamaci ya bari, to wannan wasiya ɓatacciya ce, ɓatacciya ce. Saboda hadisi mashahuri da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim da wasu daga cikin littafan hadisi, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, yayi wata rashin lafiya a shekarar am Hajjatul Wada, kuma yayi rashin lafiya mai tsanani. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je dubo shi. To shine yana kwance yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa inni qad balagha bi min alwaja'i wa ana zumal, ga rashin lafiya irin yadda ta tsananta gare ni, kuma gashi ni ma'abocin dukiya ne, wala yarithuni illa ibna, babu wanda in yau na faɗi na mutu babu mai cin gado na sai 'yata mace ɗaya, ita kaɗai ke da gado na. Da wannan wasu malamai suka yi hujja akan cewa idan mutum ya mutu da ya bar dukiya da 'yarsa ɗaya, babu wani mai gado sai ita, to a bata duka. Don wasu suna cewa a bata rabi, tunda Allah ya ce rabi za a bata, sauran kuma sai a kai baitul mali, wato sai a kai gwamnati. To kaga kai gwamnati eh. To amma wasu malamai suka ce ai gashi abin da ya ce fala yarithuni illa ibnatun, babu mai cin gado na sai wata abin da, saboda haka ya nuna ita za ta cinye. Saka yana ganin ita mace ce, a aure za ta yi, dukiyar nan ta aure za a ɗauki duk lamar nauyinta da cinta da shanta da abubuwan da suka shafi rayuwarta duka, wannan dukiya ta mata yawa. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in yi sadaka da kaso 2/3 na dukiyata, in raba uku kaso 2 duk in bayar fi sabilillahi. Annabi ya ce da shi la, ya ce kada ka yi. Sai ya ce bi shatri, to ya Rasulullah in raba biyu, in bar mata rabi in ba da rabi sadaka. Annabi ya ce da shi la, kada ka yi. Ya ce fasulusu, ya ce to in ba da sulusi mana. Annabi ya ce as-thuluth, eh to sulusi, as-thuluthu kathir, amma da haka bai sulusi na da yawa. Wato kaga a nan annabi ya ce da shi la ba, wanda yake nuna iya gejin kenan, sulusi 1/3. Sai ya ce da shi innaka an tadhara warathataka aghniya khairu min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Yace kaga ka bar iyalanka da wadata yafi alkhairi da ka bar su ba su da komai su tafi suna bara. Kaga a nan a dunkule kamar wata bishara annabi yake masa, cewa kakka ɗauka yanzu za ka mutu, za ka yi rayu kuma za ka yi ‘ya'ya. Shi ‘yarsa ɗaya, amma annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce an tazara warasataka, ka bar magadanka. Kaga ashe zai rayu bayan wannan ‘yar, bayan banda ita zai rayu bayan wannan, ya kuma rayu wajen shekara 50 bayan wannan, yana zaton zai mutu, don haka cuta ba mutuwa ba. Ya zata shi mutuwa zai yi, saboda haka har ya fara maganar zai ba da dukiyarsa sadaka. Annabi ya ce a'a. To sai annabi ya masa wani albishir, amma a dunkule, bai fito ya ce masa ba za ka rayu har za ka hayayyafa ka samu magada. To amma maganar da ya masa tana nuna cewa ba zai mutu ya bar ya ɗaya ba ne, zai bar mutu ya bar magada ne. Don haka ka bar magadanka da wadata shi ya fi sama da ka bar su suna roƙo. Sai ya ce wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha.
Ka sani dukkan wani abin da zaka ɗauka ka bayar dan Allah, to zaka samu sakamakon wannan. Hatta ma taj'alu fi imra'atik, ci har abin da zaka sanya a bakin matarka, wato ɗan abin da zaka yi na soyayya kaɗan, kana da lada. Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce wadittu anna an-nasa ghaddaw min ath-thuluth ila ar-rubu' fi al-wasiyya. Abdullahi dan Abbas yake cewa ni na so ma a ce mutane sun rage maimakon thuluthi su riƙa ba da rubu'i, wato 1/4. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi, ya ce wa Sa'ad ibn Abi Waqqas ath-thuluthu kafir, kafir ko kabir, ce sulusi na da yawa ko ce sulusi na da girma. Sa'id ibn Mansur a cikin littafinsa As-Sunan ya fitar da hadisi daga Mughira daga Ibrahim An-Nakhai yake cewa kana al-khumsu fil wasiyati ahabba ilaihim min ar-rubu'i war-rubu'u ahabba ilaihim min ath-thuluth. Mutum ya ba da 1/5 cikin dukiyarsa a matsayin wasiya, haka ya fi soyuwa gare su, yana nufin sahabbai. Haka nan ya ba da 1/4 ya fi soyuwa a gare su sama da ya ba da 1/3. Sai yake cewa ana cewa humal murrayani min al'amri al'imsaku fil hayati wat tabdhiru fil mamati. Yace abubuwa biyu ne dukkan su masu ɗaci, marasa daɗi. Sanda mutum yake da lafiya yana da ransa da lafiyarsa yayi rowa, sanda ya zo mutuwa kuma ya almubazzaranci, wannan abu da ɗaci yake. To idan da mutum zai yi wasiya bi akthara min ath-thuluth, yayi wasiya da abin da yafi sulusi, da ya zo rasuwa sai ya ce wato dukiyarsa ya kasa ta, wato kamar mu ce ya kasa ta biyar, ya ce ya ba da kaso 2/5, kaga ya fi sulusi. To ya halatta a zartar da wannan? To anan abin yana komawa ne ga su magada. Idan suka zartar ta zartu, idan suka ce ba matsala, babanmu ne, mahaifinmu ne, alkhairin nan kuma shi zai samu, don haka duk da haka ya yi wasiya da sama da sulusi, mu mun yadda, shi kenan. To idan sun yadda ya yi wasiya da sama da sulusi, sai kuma daga baya suka canza ra'ayi bayan ya mutu. Bayan ya mutu aka zo aka yi lissafi, sai suka gai kuɗin fa da yawa, suka ji miliyoyin da yawa. Shaidan kuma ya abin nan. To sai suka ce kai, mu fa gaskiya wasiyar nan tunda dama an ce sulusi, mu mun da sulusin nan. To suna da wannan haƙƙin ko ba su da shi? Wani ya ce ba su da shi. Suna da shi, domin malamai suka ce tana yiwa tun a farko sun nuna sun yarda ne don su kwantarwa da mahaifinsu hankali, kuma kunya za ta sa su ba za su iya ja ba. Mutum da dukiyarsa kaga zai mutu kana rigima da shi, gashi kwance zai mutu yana cewa a rubuta kaza kaza, ka ji an kwashi sama da sulusi, ka ce baba ni ban yadda ba. Ka san ai da kunya, wato kai yanzu cira kake kawai ya mutu. To kunya za ta sa ba za ka yi magana ba. Shi mai rubuta wasiya ya ce to dukiyar nan ta wuce sulusi, kun yadda? Za su ce ba mu yadda ba, fi sabilillah, ba za su iya ba. Da haka kunya anan ba za ta bar su ba. To haka kunya ce za ta sa su yadda. To tunda kunya ce za ta sa su yadda, to shikenan suna da haƙƙin ruju'i, suna da haƙƙin ruju'i. Shi yasa Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf ya fitar da ruwaya daga Sha'bi, Amir ibn Sharahil Sha'bi, daga Shuraih Al-Qadi, yake cewa idza sta'dhana ar-rajulu warathatahu fil wasiyya, idan mutum ya nemi izinin magadansa wajen yin wasiya, fa ausa bi akthara min ath-thuluth, yayi wasiya da abin da ya wuce sulusi, fa tayyabu lahu, su kuma suka nuna sun yadda don su daɗaɗa masa. Fa idza nafadu aydiyahum min qabrihi ko min dafnihi, in suka gama binne shi suka kakkaɓe hannunsu daga ƙasar binne shi, fahum ala ra'si amrihim, to al'amarin yana hannunsu. In sha'u ajazu, in sun ga dama su bar abin ya wuce a haka, wa in sha'u lam yujizu, In ba su ga dama ba, suna iya cewa sun fasa. Wannan shine abin da Ata ibn Abi Rabah da Tawus da kuma Al-Hasan al-Basri da wasu daga cikin tabi'ai duk suka faɗa cewa suna da dama. Don haka suna da dama, domin wasiyar a nassi daman an ƙayyade ta ne da sulusi. Abin da ya wuce sulusi to zai koma ga magada ne suka ce. Yayin da ya kasance sun yadda ne lokacin da yake cewa su ba shi izini zai yi wannan wasiya sama da sulusi, suka nuna sun yadda, sun yi haka ne saboda tausaya masa da kuma kunyarsa. To abin da malamai suka ittifaki da shi shine ma ukhidha bi sayfil haya'i ghairu jaiz. Abinda kai amfani da wane yana jin kunyarka har ka karɓa daga wajensa, to bai halatta ba. Ka je ka titsa mutum saboda kunya da nauyi da yake jinka, ya baka abin da ba dan kunyan nan ba zai iya baka ba, to bai halatta ka ci ba. Saboda haka haƙƙin bayan ya mutu ya zama nasu. Dukiya da zarar mamaci ya mutu, to yanzu ba sunanta dukiyarsa ba, sunanta dukiyarsu. To haka in ta zama kafin ya mutu dukiyarsa ce, amma da zarar ya mutu to ta zama tasu. To kuma a lokacin suna da haƙƙi su ce abin nan sun bashi ya wuce a haka don su daɗaɗa mahaifinsu ko da bayan mutuwarsa, ko kuma su ce a'a, su ba su yadda ba. To amma idan mutum yana da gado fa, mun karanta hadisi ya ce la wasiyata liwaris, duk mai cin gado babu wasiya gare shi. To yana cikin magada, ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa, ko dan ya fi kyautata masa, ko dan wani dalili, ko kuma a'a saboda ya kula cewa sauran duk suna da hali, shi kaɗai ne mai mara hali a cikinsu. Da ya tashi rasuwa sai ya yi wata wasiya, ya ce to wane tun da shi kun ga ba shi da ƙarfin da kuke da shi, na yi wasiya a bashi kaza cikin dukiyata kafin a raba gado, in kuma an raba a bashi kasansa. To wannan kaga ya yi wasiya ga wanda ba shi da haƙƙin wasiya. Ya take? Ita ma tana komawa ga sauran magada. Idan suka zartar bayan rasuwar mahaifin, suka ce to tunda dai mahaifinmu ya ce ya maka wasiya, to wannan abin da ya ba da wasiya a fitar maka sannan a raba gado. To wannan ya halatta, ya halatta a yi haka, domin dukiyar kamar yadda muka ce bayan rasuwarsa tasu ce, saboda haka duk abin da suka yi da ita haƙƙinsu ne. Idan mutum ya yi wasiya biyu kafin mutuwarsa, ya yi ta ɗaya ya zo ya yi ta biyu, ta ɗayan ta saba ta ɗayan, to za a ɗau ta ƙarshe ne, za a ɗau wadda ya ta ƙarshe, ta ƙarshen ta shafa ta farkon. Ibnu Abi Shayba ya ruwaito daga Al-Hasan al-Basri yake cewa idza awsa bi wasiyatin thumma awsa bi ukhra ba'daha yu'khadhu bil ukhra minhuma. Idan yayi wasiya sannan ya sake yin wata wasiyar, to za a ɗauki ta ƙarshe. Haka shine fadar Ata ibnu Abi Rabah, ita ce fadar Tawus da Abu Sha'tha Jabir ibn Zaid, kamar yadda yake cikin Musannaf Ibnu Abi Shayba. Kuma wannan shine abin da aka ruwaito daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Idan zai yiwu a hada wasiyar duka biyu, a yi aiki da su duka, amma a cikin abin da bai wuce sulusi ba, sai a raba ta. Wato yayi wasiya nan wane da wane da wane da wane, ya faɗi sunaye, nan ma yayi wasiya ya faɗi wasu sunaye, waɗanda ya faɗa a nan ba su ya faɗa a nan ba. To in zai iya yiwa duka a haɗa su, amma kada a wuce abin da ya fi sulusi, sai a ɗau daidai sulusi sai a raba musu, sai a ba kowa gwargwadon abin da ya kama daga cikin haƙƙinsa. Haka Ibnu Abi Shayba ya ruwaito daga al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, yake cewa idza awsar rajul bi wasiyatin thumma naqadaha fa hiya al-akhirah, fa in lam yanqudha fa innahuma tajuzani jami'an fi thuluth bil hisasi. Yace idan mutum yayi wasiya sannan ya warware wasiyarsa ta biyu, ta farko da ta biyu, a rubutun ya ce da na yi wasiya amma na sake ga sabuwa, to sabuwa za a ɗauka ta ƙarshe. Idan kuma bai warware ta ba, ya yi nan kuma ya sake yin wata ɗaya, ta ƙarshen ba ta warware ta farkon ba, to shi kenan sai a haɗa su a ɗauki abin da bai wuce sulusi ba a raba a tsakaninsu. Abu Hanifa yana cewa idan ya zamana wanda zai rasu ba ya da, wato ba shi da wanda zai gaje shi, kuɗinsa ko ya mutu sai dai a kai shi baitul mali, ba shi da mai gadinsa ko da asaba ba ya da su, ya halatta gare shi ya wasiya da dukkan dukiyarsa. Ya san cewa idan ya rasu to kawai shikenan za a kai baitul mali dukiyarsa ce. To yana iya cewa yayi wasiya da dukiyarsa duka, a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da ita.
Domin abin da daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, wannan shine abin da Abu Hanifa yake cewa illar, wato dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai wasiya da dukiyarsa da yawa, ai ya ce ya faɗi haka ne saboda magada, ce innaka an in an tazara warathataka. To shi wannan bai da magadan, kaga abin da ake gudu na kai ya bar magadansa cikin talauci babu shi a tare da shi, a kenan shi ya halatta ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya. Haka aka ruwaito daga Ali da Ibn Abbas da Masruq da Ishaq ibn Rahuya, duk sun faɗi wannan. Gashi lokaci yayi ko ba mu gama magana akan wasiya ba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع